Mutum ɗaya, arewa mutum ɗaya. To yanzu misali idan Ebola ya bige Bahagon Aliyaro, to fa wannan kajin guda 10 na bi da ai guda biyar na ce na zo na ƙara biyar. To yanzu shi kuma in aka duk wanda aka bige a nan za a ɗauki kaji guda biyu za ta kusa musu sun shiga dambe.
Tsakanin Ebola Doki Da kuma Wuta Wuta Bahagon Ali Yaro.
Kuɗi ya mutu. Ta.
Ainihin Ebola shi ke sake da bakin wando a
Wannan damban so ɗaya so ɗaya tallin tal Aka taɓa yin shi a duniya.
shi kuma Wuta Wuta Bahagon Ali Yaro amma da mai zane ruwan zinari. Ebola Doki.
So ɗaya tallin tal Aka taɓa yin shi a duniya.
Ko ina zai duka.
Yau ga na biyu ana yi.
Rago ne na kimanin naira
Na rantse da Allah, Bahagon Aliyaro, tun da ake gasa a Kaduna, Gurmaɗa su suka fara cin gasa, Garkuwar Cindo shi ya fara cin mota.
wanda ya ci wannan zai buga wasan ƙarshe. Tsakanin
Na rantse da Allah, tun da Garkuwar Cindo ya ci mota, a nan kuka tsaya ba ku ƙara ba.
Ya fashe, Ebola ke dukan.
Wayo ni Allah na kai mura uban nan kai ta.
Ya ji masu
Na rantse da Allah ana dambe.
Suna shewa saboda wannan dambe.
Na rantse da Allah ana dambe.
Kuma Wuta Wuta Bahagon
Na rantse da Allah ana dambe.
Wuta Wuta ya shanye dukan da Ebola ya masa. Na ga suna kallon kallo.
Mota, ku koma ku mana aiki a bakin gate, ba ku ƙofa mai gate din. Tiket nawa ne muka siyar a nan gurin? Koma ku mana aiki.
Ga nan alƙalin wasa na kewaya su kuma suna Suna kewaye juna.
Ta. Kun yi minti 1 na dambe.
Ebola Doki daga kudu.
Kun yi minti 1 na dambe.
Kuma daga kudu maka wasu.
Kun yi minti 1 na dambe.
An sa musu lokaci na ana kira su minti 1.
Ta.
Kowa ya taɓe, babu wani wanda ya kama duka, kowa na da harin da zai
Kun yi minti 1 na dambe.
Damban ya cika bakin saboda wasan ƙarshe ne, wato semi final a turance. Ga nan na ga Ebola Doki
Ga damben nan.
Kun yi minti 1 da saƙon 30. Wallahi dabban mai hatsari ne. Kai, in kana da magana ka zo kai fa kai.
Ragon kimanin 150,000, Ebola Doki.
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.
Duka ɗaya masa a kafa daga
Allah sarki, na gode maka, na ji abin da Umaru.
A wannan
A gaida ka Umar
Najeriya. Tare da ni wannan kisa ya yi.
A gaide ka Umar, Allah ya saka mai.
40 kullum sai dai a ɗauko kiɗan wannan, a ɗauko kiɗan wannan, sai a zo a daddafa, a daddafa, sai a cuce an kallo, an kallo, sai su zo su liƙa 500 500, dubu ɗai ɗai, su liƙa musu. To yau dai ƙarya a zo a daddafa ta ƙare, gobe za a yi ta ta ƙare. Gaskiya Bahago Shagon 'Yan Sanda, idan Allah ya ƙaddare ka a ce ka ci wannan ragon, kuma ka zo ka tsallake falon ɗinka na gaba ka ci, to a yana da kawai abin da zan ma gida nan sai ma a Kaduna kawai ka za tsakiya cikin Kaduna kawai ka zo ka zauna. To me zai rage ka yi a Kaduna?
Yawa, ka sa mashi gida.
A duk abin da za ka yi a Kaduna, ka baki dai Kaduna ka kulle kowa da kowa kenan, ka sa mai kwado, ka rufe shi kaf.
In Allah ya so ya yarda.
Tun da aka dawo sallah ba har yanzu babu 'yan sanda ko kafa shi, amma kafa shi an ga yana ɗan shan giya haka ba a yi ba fa. Sa'a gaske a yi turmi biyu da kai fa, har yanzu ba da ya turmi uku da shi ba, sai dai turmi ɗaya ina zuwa wani ma aka turmi ɗayan ma to ba zai yi fa a koma ba fa, sai dai ce na saki na bama babu 'yan sanda. Wani kuma sai an sa mai tsumma ya shigo cikin fili, sai ce kai, wallahi ba zan iya damban nan ba, idan ne damban nan za a mun rauni. Wani kuma sai an yi turmi ɗaya, ni da karan kaina sai ce kai, wane ban mai damban nan aka koma zai ma rauni. To yanzu dai ga gumagumai nan dai, yanzu dai ga gumagumai nan dai a gaban ka guda biyu. Yanzu a kudu dai idan aka ce alin ba ta isarka, sai an ce Ebola. Idan aka ce Ebola, sai an ce alin ba ta isarka. To yanzu ga su nan duka su biyu za ka yi fesin ɗinsu, ka buga falon da su. Gobe za ka buga falon na rago da Ebola. Ranar Lahadi ta sama za ka buga falon damben mota na mai martaba Sarkin Zazzau da kai da alin ba ta isarka. To, a ina aka buga damben? A Kaduna za a buga. To yanzu Baleri, dan duba cikin motar, to akwai posta a kan CD, ka ebo guda rabi ka zo ka raba mutane, wani sai sai da za a yi. To yanzu dan Allah dan Annabi, ni da yanzu idan kai, to bari da sai dai ta faru sai in faɗi abin da zan yi. Amma dai wannan falon dai gobe Allah Ubangiji ya ba mai rabo sa'a. Allah Ubangiji ya sa duk wanda za a bige ka irin wannan mugunya kisan, Allah sa duk wanda za a bige ya faɗi kawai ya tashi. Kuma ɗan kallo, duk wanda aka buge gwani shi ya yi haƙuri ya ɗauki ƙaddara. Ebola ya buge Bahagon 'Yan Sanda, ya ƙara buge Bahagon 'Yan Sanda, Bahagon 'Yan Sanda ya buge Ebola. To zai zama ba wanda bai taɓa buge wani a cikinsu ba, sai dai kisan da wani ya wani tafi wani waya, amma shi ma ya buge, wannan ma ya buge. To tun da kowa ya buge kowa a cikinsu, to don girman Allah duk wanda ya samu faɗuwa, kowane ɓangare kada a kawo rudani, kowane ɓangare su ɗauki ƙaddara, kowane ɓangare su ɗauki ƙaddara, kowane ɓangare su ɗauki ƙaddara. Sai kuma jawabi na da 'yan dambe gobe idan Allah ya kai mu. Yau Baba Gobe zai tafi gida, mun ce za mu mai kai da halinka.
Ran Lahadi ko da ni da adawa. Da ni da dambe.
Ran mun ce za mu mai kai da halinka, to ga yanayin gida. Shekaran jiya tiket 1.5 muka siyar jiya haka, yau ma ga dai gidan nan. To gobe fa da wanda yake kudu da wanda yake arewa da wanda yake gurmaɗa, wallahi idan aka yi damban nan cancaran cas, zan kwashi kuɗin nan in ba mai rago da mai kaji kuɗin shi. Dan ba zai da ku tafi da rago ku tafi da kaji ba, ni ba shi ya hau kaina. Wallahi ƙarya ne. Dan kallo an yi kisa sun yi ihu ye, kai kuma ka ja rago ka je ka yi layya, kai kuma ka yi makaji amma damce, ni kuma ina nan ina ɓoye mai rago ko mai kaji. A wallahi ƙarya ne, kowa ya san da sani gobe. In ma za ka ci abin da za ka ci yau ka adana gobe, to ka ci ka rage. In za ka ci ka adana gobe, ka ci ka rage, don wallahi gobe ba ka da ko sisi. Wallahi ko tantabara ce kai gurin tashe kuwa. Allah Ubangiji ya kai mu lafiya.